Uwa musulmai, wanda ya muni shi ne mutum ka rantse da Allah bisa ƙarya. Mutum ka zo a matsayinka na musulmi ka yi rantsuwa da Allah kuma ka san ƙarya kake. Mutum zai iya zuwa sayan kaya wajenka, ka rantse mai da Allah cewa kai da kanka kayan da sun yi shiga 50 a hannunka. Kuma da Allah ka rantse kuma ka san ƙarya kake yi, saboda me? Wai dan ka samu kuɗi masu yawa ko kuma masu riba. To asalin rantsuwa da Allah bisa ƙarya ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un munafikai. Da Allah ya ce wa yahlifuna 'ala al-kadhibi wa hum ya'lamun. Munafiki zai ƙeƙashe ido ya rantse da Allah bisa ƙarya kuma ya san cewa ƙarya yake. Da haka masu munafikai sun mai da rantsuwa da Allah kamar wata garkuwa ce wadda da ita suke yaudarar mutane, suna fitar da su daga hanyar Allah. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Sun mai da rantsuwarsu da Allah a matsayin wata garkuwa wadda suke batar da mutane da ita su kauce ma hanya ko su da kansu bace. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai mutane guda uku wanda ranar tashin kiyama Allah baya kallon su, kuma Allah bai tsalkake su daga zunubansu, kuma suna da azaba mai tsanani. Sahabi Annabi Abu Dhar sai ya ce manzo Allah, waɗannan mutanen kan sun halaka kuma sun taɗi, wanda Allah ba zai kalle ka ba, ba zai tsarkake ka daga zunubanka ba, kuma zai ma azaba mai tsanani, waɗannan kai sun halaka. Ya ce ma su wane ne waɗannan mutane? Annabi ya maimaita wannan magana har sau uku, ya ce akwai mutane uku waɗanda Allah baya musu magana ranar kiyama, baya kallon su, baya tsarkake su daga zunubansu, kuma suna da azaba mai tsanani. Annabi bayan ya ga wannan su uku, ya ce mutumin farko shi ne wanda yake jan tuhon shi daga cikin maza. Namijin da yake jan tuha su wuce ijiyar kawai shi ya shiga cikin wannan azaba. Mutum na biyu, annabi ya ce albanna, mai goranta mutane, wanda za ka yi mutane alheri ka koma goranta musu ko ka ci mutuncinsu saboda ka mishi wani alheri ko ka kyautata mai. Mutum na uku, za ka ce shi ne almunfiqu sil'atahu bil halif al kadhib, wanda duk yake sayar da kayan shi na kasuwanci da rantsuwar ƙarya da Allah, ya rantse da Allah cikin kasuwancin shi da sana'ar shi bisa kan ƙarya, to wannan mutumin gobe kiyama ko magana Allah ba zai maka magana ta rahama ba, kuma Allah ba zai kalle ka ba, kuma ba zai tsarkake ka daga zunubanka ba, sannan kuma kana da azaba wata take mai ainihin sani. Kayan ka ne ba buƙatar sai kai ƙarya. In mutum yana sai ya sayi, idan baya sai ya kai baka wuri mai saye zai zo. Amma saboda kwaɗayi da son duniya da rashin sanin girma Allah yake sa da yawa daga cikin musulmai suna yin wannan. Haka yan uwa musulmai, girman rantsuwa da Allah bisa ƙarya, girman shi ya wuce a ce kai azumin kafara ko kai sadaka zunubin yahudu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa manya manyan zunubai a wurin Allah, ya ce na farko shine shirka. Sannan akwai saba ma iyaye da kuntata musu da rashin kyautata musu da rashin musu biyayya. Sannan Annabi ya ce yana daga cikin manya manyan zunubai mutum ka kashe rai wanda Allah bai halatta ka kashe shi ba. Sannan Annabi yake cewa da kuma rantsuwar da ke nitsar da mutum a cikin wutar jahannama. Ita ce rantsuwar da mutum za ka yi bisa ƙarya ka rantse da Allah. Girmanta da munin da yasa ake ce mata al-yaminul ghamus, rantsuwar da ke nitsar da mutum a cikin jahannama. Ita saboda girmanta ba a cewa sai ka yi kafara, ta yi ƙarfi a yi mata kafara, ta yi ƙarfi a ce kai sadaka a karkare ma wannan zunubi, saboda girman ya yi girma. Da haka Abdullahi ɗan Mas'ud yake cewa yana daga cikin zunuban da muke ƙididdigawa muna lisa wa cewa babu kafara a kansu idan mutum ya yi su, girman su ya wuce kafara, ya ce akwai al-yaminul ghamus, shi ne rantsuwar da ke nisa mutum a jahannam. Aka ce mishi mice ce yaminul ghamus? Ya ce mutum ka rantse da Allah bisa ƙarya kuma ka ci dukiyar wani musulmi. Mutum kai ƙarya ka ce gidan wane na kai, ko gonar wane ta ka ci, ko kuɗin wane na kai. A zo gaban alƙali saboda rashin kunya da bushewar zuciya da rashin ganin darajar Allah, ka rantse da Ƙur'ani, a ce to an baka wannan gidan ko wannan shagon ko wannan gonar ko dabbobin, a ce sha ka kai tun da ka rantse. To duk mai irin wannan ɗabi'a gobe jahannama ake nitsar da shi a cikinta, kuma zunubin shi ya yi munin da kafara ba ta iya karkare mashi. Da haka musulmi ya san da cewa rantsuwa da Allah ba abu ne wanda yake mai sauƙi, musamman ka rantse da Allah a bisa kan ƙarya alhali kuma ka san cewa ba ka da gaskiya akan wani abu da ka rantse. A hadisin da Imam Muslim ya sake rawaitowa, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yake Duk wanda ya ci haƙƙin wani musulmi da rantsuwar ƙarya, ka zo ka rantse da Allah bisa ƙarya don a ɗauki kaya ko wata dukiya a baka, ka san ba naka ba ne, amma ka ce tunda in ka rantse za a bar ma, ka yadda ka yi wannan. Za ce duk wanda ya wannan, Allah ya haramta mishi shiga aljanna. Sannan kuma Allah ya wajabta ma wannan mutumin shiga wuta. Shi ne wani sahabi sai ya ce, ya manzo Allah, ko da abin da ka rantse ka karɓa ɗan kaɗan ne? Manzo Allah ya ce ko da daidai girman asuwaki da su ake asuwaki shi. Ma'ana in kai ƙarya cikin dukiya ta musulmi ka karɓi ko da asuwakin shi, kai ƙarya ka ce naka ne, ka rantse aka baka, to aljanna ta haramta gare ka. To ballantana wanda ya ci shagon mutane, ko ya yi rantsuwar ƙarya aka ba shi dabbobin mutane, ko ya rantsuwar ƙarya aka ba shi gida, ko ya rantsuwar ƙarya aka ba shi gona, ko kuma wasu kuɗaɗen da suke rubutu. Sannan a wani hadisin annabi cewa yake duk wanda ya rantse da Allah bisa ƙarya ya karɓi dukiyar wani musulmi, to zai haɗu da Allah, Allah yana mishi fushi. Duk wanda aka ce Allah ya maka fushi, to ka gama shiga tashi hankali.